Duk abin da malami ke jihadi, kana can kana fafutukar neman kuɗi, kana can kana fafutukar aiki, kana can kana ta fafutukar barna. Shi fa duk so kake kowa in ya gama ya zo tambayi malam me hukuncin wannan abu. Shi fa zaune yake, ba dare ba rana karatu yake. Dan me? Saboda ya gyara maka rayuwarka wadda ta zama ita ce kyakkyawar makoma gare ka a lahira. Ya tsaftace ma dukiyarka, ya tsaftace maka iyalinka, ya tsaftace maka mu'amalarka, ya tsaftace maka rayuwarka gaba ɗaya. Kuma wannan malamin shine bai cancanci girmamawa ba kenan. Shi fa ya bar komai. In ba ire-iren mu ba da muke almajirai, da mu ba mu gama gane karatun ba kuma mu samu duniyar ba, shine za ga mutum gaba ɗaya ma ya tashi ya je neman kuɗi. Amma malamai rabbaniyun sai kansu a zaune, ba ruwansu da hula mai staci, ba ruwansu da riga babbar riga ko menene sai an mata guga. A haka nan suke zaune kawai, ba dan ba sa so ji daɗin ba, suna so su ji daɗin kamar yadda kowa ke ji. Wal man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu min rizq. Amma sun shagaltu ne da karatu da karantarwa, ba su da lokacin da su je kasuwa, ba su da lokacin da su yi kaza. Ku duba irin al-Imam Layth ibn Sa'ad, babban malami ne, malami ne katafare wanda ya rayu a Misra, abokin Imam Malik. Da ya ga su sun shiga kasuwa suna ta samun kuɗi kuma ana ta karatun ya gagara, sai ga Imam Malik shi ma yana ƙoƙarin ya tafi kasuwa ya bar karatun. Sai ce zauna malam, karantar da mutane, nauyinka yana kanmu, za mu dinga baka salari, za mu dinga baka kuɗi, saboda kada tsere gaba ɗaya. Wa ma kanu lil mu'minina liyanfiru kafa, kada kowa ya gudu a ce an tafi kasuwa. A wasu malaman zauna su karantar da mutane, wasu kuma su tafi su dinga yin jihadi, wasu kuma su dinga tafiya suna da'awa. Dole aikin malamai ne kula da rayuwar al'umma, a ce ma wannan halal, a ce maka wannan haramun. Don haka malami yana buƙatar mutuntawa, ko ba komai yana ɗauke da abin da yake da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka malamai suka ce shi ilimi rayuwa ce, duk mai shi rayayye ne, wanda ba da ilimi kuma tacce ne, ko da kana ga ya tafiya, saboda ambatansa mutuwa yake yi, mai ilimi kuma ambatansa rayuwa yake yi. Malamai suna da nasibi a wajen haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ce wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya daga darajar ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a mutu da duniya nan ta kare gaba ɗaya ba za a daina cewa sallallahu alaihi wasallam. Shi ko wanda yake jahili kawai kuɗi ya tara, ka ba da shekaru sai an zo an daina yayinsa, sai an manta da shi gaba ɗaya. Na taɓa faɗa shekarar jiya na ce waɗanda suka yi zama masu kuɗi a Najeriya shekara 100 baya, to ni dai ban san kowa ba, duk da na zama dattijo yanzu na zama tsoho, to ban san wani ba. Tun muna yaranta dai muna jin waɗanda ake faɗi duk gaba ɗaya ba su wuce huɗu da shekara 100 ba. Amma a ce shekara 100 yanzu baya a Najeriya zuwa shekara 200, haɗa mana wanda ka sani wani hamshakin mai kuɗi a tajiri da in an faɗe shi kowa ya sani. Wane ne? Wataƙila akwai wanda suke da shekaru da yawa, kaga za su iya gano. Amma yanzu ka ɗauka hududin rasuwan Malam Shehu Usman ɗan Fodiyo shekara 200 ne da motsi yanzu, bai wuce shekara 210 ba. Waye yake counterpart ɗin Malam Abdullahi Gwandu ko Muhammadu Bello ko Shehu Usmanu, wanda ana faɗin sunansa na Najeriya yanzu ba wanda bai san su? Waye yake daidai da su a wajen ambato saboda shi mai kuɗi ne a wani lokacin? Aikin banza ne kenan ashe wanda bai da ilimi, kaga ambatansa mutuwa yake yi, ambatansa mutuwa yake. Inda zaka natsu yanzu ka tuna cewa a unguwarku akwai mutumin da yake mai kuɗi ne da, amma yanzu gaba ɗayan ka tattara kuɗin nasa, kai abin da kake samu a wata ya fi abin da ya mallaka gaba ɗaya a rayuwarsa, ya fi kuma, amma an daina jin sunan shi. Amma mai ilimi fa, shi yasa Ibn Qayyim Allah ta'ala mai rahama yake cewa malamai suna buƙatar darajawa da kimatawa. Saboda me? Saboda suna da fifiko akan wanda yake da ilimi da kuma wanda bai da ilimi. Na faɗe su shekaran jiya cewa abu 136 ne, ba zai yi ba kuma faɗe su gaba ɗaya. Shida muka faɗa a can ko? Ba laifi mu sake maimaita saboda ka gane malami na buƙatar darajawa da kimatawa a cikin al'umma. Yace babu foma A malami. Malami ba former. Ka yi karantarwa, ka yi shi karantarwa shekara kaza, yanzu a ce maka former ne, former malam, an taɓa yin wannan? Hatta da waɗannan mutanen da suke makalallu kamar jemagu, malaman jami'a, idan yau kai ritaya as a professor ko kai ritaya sai doctor, waye zai withdraw din wannan title ɗin? Babu. Wannan abun kasb ne. In kana da aboki professor ya yi ritaya ya kai shekara 75 yanzu, ba za a ce mai tsohon professor ba ne, sai dai a ce mai the eldest professor, ba former professor. Ɗazu mun wani conference na precision agriculture, da aka zo magana sai aka ce, "We are going to invite the highest rank of professorship in this town, in this hall," amma ba ce mai aka yi former professor ba, although ya riga da ya yi ritaya, shi ne aka shekara 80, kaga ya fita daga salary scale ko, amma ba ce mai former professor. Amma a Najeriya ne akwai former president Obasanjo, former president IBB, former president Gowon, former president wane ne duka. Akwai tsohon sarki, akwai tubabben sarki, amma babu tubabben malami, babu. Ya ishi malamai girmamawa a ce za su mutu da ilimin suke mutuwa, kuma za su tafi da kayan saboda kimarsa babu mai iya gadarsa. Amma kuɗinka ba za a gada kai ba wani ba. In ka ce wani kenan, wani bai zai gada ba kenan. A gaba ɗaya gada za a yi kuɗi gaba ɗaya barin zaka. Shi yasa ake cewa ya ishi ilimi daraja, ba a tashi a zama mai ilimi a washe gari. Wallahi ba taɓa haka ba, kuma in Allah da ba za a yi haka ba, dan ba sunnar Allah bace kai kwanta jahili kawai ka wayi gari ka zama akarama kallahu. Ba taɓa haka ba. Ko a tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi ba su taɓa karanta wani ƙaryar ba. An taɓa wata gasa a America, wai gasar ranar maƙaryata ta duniya. To waye zai ci gasar yau? Kowa ya zo sai ƙirƙiri ƙarya, kowa zai ƙirƙiri ƙarya saboda a bashi kyauta. Ba wanda ya ci sai mutum ɗaya. Kun san waye ya ci? Shi ya ce, "Ni ban taɓa ƙarya a duniya ba." Ka ce kai ka ci wannan gasa. Bai taɓa ƙarya a duniya ba, ka ce kai ka ci. Amma wace kawai ƙirƙiri ƙirƙirar labari, mun yi sama mun faɗo, wannan tatsuniya sunanta. Amma ita ƙarya tsagwaranta, kyakkyawar ƙarya, shi ne ka ce baka taɓa ƙarya ba, shi ne aka ce ya ci. To ko a irin ƙaryar da ake yi, baka taɓa jin an ce wani ya kwana jahili yawa ya waye gari da ilimi ba. Amma mun ga waɗanda suke matsiyata, talakawa, waɗanda ba su da cinyo, ba su da na gobe, cikin taimakon Allah da nufin saboda Allah ne mai azurtawa, ya ba su kuɗi, ya ba su. Shi yasa abu uku in aka gaya maka shi, kar ka yadda ka ƙaryata abu biyu, amma kana da ikon ƙaryata ɗaya. Idan aka ce ma wane da kuka rabu yanzu yanzu nan ya mutu, kar ka ce ƙarya ne. Rayuwarsa hannun Allah take, ba hannun ka take. Kai ba za ka yi mutuwa yanzu a bashi labari, saboda cin ran gaba ɗaya minti ɗaya ne an gama. Idan aka ce ma ina wannan mutumin ne wanda ke jin jiki yake karɓan keburan nan, a yanzu ya faso gari ya yi kuɗi, kar ka ce ƙarya ne, baya da jinin arziki a jikinsu. A'a, nahnu narzuqukum, arzikin Allah ne ba naka ba ne. Amma aka ce ma ina wannan sakaran na wawan nan tsolodiyon nan, a yanzu yayi hankali, ka ce ƙarya ne, wallahi yana na awawansa, dan wawa baya canza, yana na awawansa. Allah ya tsare mu. Da haka Imam Ibn Qayyim ya ce na biyu ilimi, saboda darajar masu shi, ya ce al'amari ne wanda yake baya da nauyin ɗauka. Girma ne ya zama ka tara kuɗi, kuma yanzu ka sa miliyan 1 aljihu za ka wuce lafiya lau, ba wanda zai gane kuɗi ne a jikinka. To ƙara su su koma miliyan 10, za su shiga aljihu? Ko da kana da babbar riga, ka soka nan, ka soka nan, ka sa dala can, ka sa riyal a nan, ka sa sefa, manyan kuɗi wanda za ka ɗauke su, sai an kai matakin da an ce ga miliyan 100 kuma duk za su shiga cikin jikinka. Amma mai ilimi ba, baka taɓa ganin malami da rusheshen kai ba. An ka ce me ce wannan, Bukhari ne a nan, Muslim a nan, Tirmizi a nan. Amma mutum ya ɗauko miliyan 100 yana ganin sai ya ta kiki kikika da su a kansa. Ya ce ya ishe ka girman malami cewa shi abin da ke da shi a adane yake, Shi ko mai dukiya a tonon asiri ke. Kana ganin mai kuɗi zaka ce, "This is handsome." Akwai alamar kuɗi.